Da tafiyan addini ba hasarar da ta kai shi. Za ka ga wasu mutane suna rayuwa sun sa duniya a gaba, ya za a yi kuɗi? Ka bi za ka samu dukiya, amma kuma ka yi asarar addini. Zai ce dukiyar za ta samu, duniyar za ta samu, eh za ta samu, amma fa ka yi asarar addini. Sai ce ba damuwa, a bani. Wallahi a wani gari, amma sai mai magani ya sa mishi sharadi. Sharadin farko, sai ka yi zina da ‘yar da ka haifa. ‘Yar da ka haifa, ka san dabba ne kawai ke jin sha'awar muharramin shi, ka san haka ko? Dabba shi ke jin sha'awar muharramin shi wanda shari'a ta hana ya aura. To dabba, in ka san dabba, to shi ne ke jin sha'awar su. Amma mutum ba jin sha'awar muharramin shi. Da muharraman shi da ɗan uwan shi namiji ko da kago bango zai ji ɗaya ne. Sai ya je ya yanko nonon mace da aka rufe ran da aka rufe ta. Kuma duk ya aikata haka, kuma duniyar ta samu. To amma shine ya aiko da takarda yana son wai ya tuba, ya za a iya tuba? Shine ake gaya mu. Hankali na ya tashi. Na ce yana magana da Hausa, aka ce Bahaushe ne. Ka rabu da addinin ka saboda duniya, mai ce duniya? Wallahi ba za ka raina duniya ba sai ka same ta. Za ka gane ashe a barban ce. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da tana da kima, da tana da kima, da bai ba kafiri wanda bai mishi sallah, da bai ba shi makwar ɗaya na ruwa ba, amma ba ta da kima ne, shi yasa sai ya ba mai bautan shi da wanda baya bautan shi duk ya ba su ita. To ya za a yi kai asarar addinin ka saboda ita? Wani kuma ya gaya mun ganin idansa a gidan mai a Abuja. Wani bawan Allah ya je shan mai a gidan mai. Ya aka yi, ya aka yi ne, ya zo da mota sai hular shi ta faɗi. Rabin kan shi tsutsa ne a ribe kan rabin kan shi yake, amma kullum yana sa hula baya cirewa. Rabin kan shi tsutsa ne ke kaiwa su komo, tsutsa da ka sani, wanda ya gani ke ban labari. Wannan fa, amma da sharadi sai rabin kanka ya ribe ya yi tsutsa, ba komi, in dai zai samu duniyar shi kenan. Ya aka yi aka ya je shan mai kawai hular shi ta faɗi sai ga kan. Komi za ka samu a nan duniya kai asarar addininka, ka je lahira me za ka ce ma Allah? Allah fa ce musu yayi kam labithtum fil ardi adada sinin. Me suka ce mishi? Labithna yawman aw ba'da yawmin fas'al al a'din. Allah ya ce musu to wai ku shekaru ma nawa kuka yi a duniya? Sai su ce ma Allah mu kwanan mu ɗaya a duniya. Ba kuma wasa suke ba, su iyakan gaskiyar su suka faɗi. Kai Allah ban ma kai kwana ɗaya ba, amma Allah in baka yarda da mu ba, fas'alil adina, kai tambayi masu ki. Duk daɗin da zaka ji, me ya ƙarshen daɗin? Saboda haka addini shine mafi girma, mafi darajar abin da ka mallaka, kuma kada kai wasa da shi, saboda wasa da shi asarar shi babban hasara ce wanda ba hasarar da ta kai ta. ‘Yan masu albarka, kafin a ce mun lokaci ya yi, abu na biyu wanda shari'a ta ba shi muhimmanci shine ran mutane, rayuwansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye ran mutane kuma ya ba rayuwansu muhimmanci. Shi ya sa ma bayan Ya ce kada ku kashe junanku, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe junanku. Sai Allah tabaraka ta'ala ya sanya wa duk wanda ya kashe dan uwan shi, duk wanda ya kashe dan uwan shi, hukumar shi ma a kashe shi. Me yasa? Saboda in ka kashe dan uwanka kamar ka kashe kanka ne. Allah ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunan. Ashe in ka kashe dan uwanka kanka ka kashe. Sai Allah ya hana. Kuma annabi shi sallallahu alaihi wasallam ya ce da duniya gaba ɗaya za ta ƙare, Ka'aba da ka sani mai alfarma ta rushe, komi ya tsaya cik, ya fi sauƙi a wurin Allah akan a kashe ran musulmi guda ɗaya. Sa'an nan ya hana shi kanshi mutum saboda wai wata wahalar rayuwa, saboda wata damuwa, saboda wani kakanika yi, wai ya kashe kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya fasa cikin shi da wata wuka, wannan wukan tana hannun shi, zai tafasa cikin shi, ya tafarka cikin shi, babu ƙarshe abadal abad. Don a jama mutane kunni game da rai. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sha wani guba, wata guba, wani poison, ya sha shi ya mutu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwalban poison ɗin na hannun shi, zai ta kwankwaɗan wannan poison ɗin ba ranan, wato ba iyaka, har abada ba ƙarshe. Hakanan zai ta shan azaba har ba iyaka, saboda mahimmancin rai. Daga cikin wato dalilan da shari'a ta ba rai mahimmanci, sai ta shar'anta aure, saboda ɗan adam ya wanzu a bayan ƙasa, ran ɗan adam ta wanzu, a samu mai ce ma Allah Allahu Akbar, a samu mai ma Allah tabaraka ta'ala sujada, din ka a ƙare, din in ba ta aure ba, ba yadda za a yi mu hayayyafa. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar, ya ce in kun kamar in ka san ba ta haihuwa kaka aure ta, saboda maksudin auren a haihu. Alwadud, alwadud kuma mai nuna mijinta ƙauna, mai yawan, ba wai a'a, ita ɗabi'anta kullum sabuntawa kullum, ya sauƙaƙa mata hanyar rayuwa, ya sauƙaƙa mata dalilin da za ta rayu. To Allah tabaraka ta'ala zai rubuta mishi ladan kamar ya raya mutane ne gaba ɗaya. Ka samu miskini ba shi da na cin yau, ba shi da na gobe, ka ɗauki nauyin rayuwar shi, ka ba shi abinci, marayu ne ba wanda zai tsaya a kansu, ka ɗauki nauyinsu, ka sa su a makaranta, ka inganta rayuwarsu. Allah ce fa annama ahyan nasu jami'a, yanda ka san ka raya mutane gaba ɗaya ne, haka za a rubuta maka lada. Saboda haka yan uwa masu albarka, raina da muhimmanci a wurin Allah tabaraka ta'ala, kuma addini ya yi umarni a kare rayukan. Shi yasa za ka yi mamakin wanda zai kashe wani kuma ya kwanta yi bacci cikin kwanciyar hankali, ko ya aika a kashe wani kuma ya ji daɗi ya yi bacci cikin kwanciyar hankali.